Mutum yayi abu wanda yake ba zuciya mai kyau, to sai ya zamana wato abin nan ba inda za shi, Allah ba ruwansa da wannan abin. Ina malamai wanda suka san Allah suke faɗa, suke cewa misalin aikin da aka ikhlasi ga wanda ba a ikhlasi ba kamar jikin mutum ne mai rai da kuma gawa. Mutum mai rai shine wato mutum gashi da jikinsa kuma yana da rai, to aikin da aka yi ikhlasi kenan. Wanda yake ko gawa shine mutumin aikin da aka yi ba ikhlasi, kamar gawa ce. Gawa mai amfaninta? Allah Allah ake ma ai maza a rabu da ita, ai maza a je a binne saboda a ƙara rufa masa asiri. To shi sa wato ikhlasi shine komai a cikin ayyuka. Allah ya ba mu ikhlasi. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, yau muna 20 ga watan Jumada akhir, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan Disamba shekarar miladiya ta 2024. Karatunmu na fiqihu a cikin risala, kamar yadda na faɗa tun muna yawan faɗa a duk sati, muna babin abin da yake wajabta alula. Mun yi nisa a ciki, wanda yake wancan satin ma da ya gabata a nan muka kare babin, za mu shiga sabon babi ne yau. Kamar yadda ƴan uwa suka ba da labari, ƴan uwa ayi afuwa, zan dinga ɗan takaitawa wajen karanto karatun baya. Wasu na ganin kamar ma ba sai an yi bitar na bayan ba, wasu kuma suna ganin a yana da amfani. To tunda an samu wannan, to za a dinga ɗan gaide a ɗan taƙaice domin a kamo karatun bayan a haɗa da na yau, yana da amfani. Sai a san inda aka dosa. Ko da mutum ranar ya zo ma bai ma zo ba da yawa, to insha Allah zai san inda karatun ya dosa. Kuma musamman irin wannan yanzu, musamman wannan karatu na fiqhu shine mulakhasin addini fa gaba ɗaya. Kuma musamman ana cikin karatu wajen harkar tsarki, alola, sallah, wannan ba shine addinin gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana cewa as-salatu imaduddin, sallah ita ce ginshiƙin addini. Wa man aqama ha faqad aqama ad-din, wa man hadama ha faqad hadama ad-din. Wanda duk ya tsaye da sallah to ya tsaye da addini, wanda ya rusa sallah to addinin sa ma gaba ɗaya rushashe ne. To saboda haka wayannan abubuwan suna da buƙatar ba gaggawa ba ta da wani amfani, kuma ba sauri muke yi ba wai a sauke littafi, a ba wani gaggawa da muke, a mu fatan mu fahimci abin da muke yi din, a fahimta kuma a yi aiki da abin da ake karantawa. To shi sa amma dai duk da haka zan ga dan takaitawa wajen karanto karatun baya, ba kamar da harfan bi harfin ba, ko a dan takaito sai kuma a dora da yau. Karatun da muka yi wancan satin mun ɗauko daga inda malam yake gaya mana wuraren da ba za a yi sallah a ciki ba. Su ya fara karanto a tun sati 2 da ya gabata, bayan ɗakin Allah da kan hanya da wajen madurƙusar raƙumi. To inda muka tashi wancan satin shi da mun taso daga inda ake zuba shara, inda ake yanka, makabartar mushrikai ko kuma kanisar su, inda ake ibada. Duk wannan wurare ne da ba za a yi sallah a wannan wurin ba. Kuma malam ya ci gaba yana gaya mana abin ƙarancin abin da yake isan mutum wannan sa tufafi wanda zai sallah da shi shine riga wacce take rigan nan cikakkiyar riga, ko da ita kadai ce, in dai mai kauri ce shi wannan riga mutum zai sallah da ita. Yace kuma an ki mutum ya sallah da yake wani abin tufafi amma a jikin kafaɗarsa bai ɗora komai na daga wannan tufafin ba, wannan an ƙi, ba wai in yayi sallah ba ba, a'a makaruhi ne shi ko karahiya din da yake baya bata sallah. Yake gaya mana kuma ƙarancin abin da zai isa mace a wajen sallah shine ta sa riga mai kauri mai cikakkiyar saƙa, saboda ita mace dukkan ta al'aura ce, kuma ta rigar nan da za ta sa mai kaurin nan mai cikakkiyar saƙa ya zama ta rufe wato saman ƙafafuwanta gaba ɗaya, banda rigar nan mai cikakkiyar saƙa kuma ya zama da akwai mayafi wacce za ta lulluɓe da wannan mayafin, kuma za ta lulluɓe jikinta gaba ɗaya da shi, sannan kuma za ta bashirci ƙasa da hannayenta a sujada kamar yadda namiji zai yi. Malam ya yi wannan bayanin ne don kar a zaci cewar da ya ce ta lulluɓe da wannan mayafin, kar a zaci cewar har a ta hannayenta ana so ta rufe. A'a, ita mace dukkan al'aura, dukkan jikinta al'aura ne, amma banda fuskarta da tafukanta, kamar yadda na faɗa wancan satin, hadisin manzala ne ya faɗi wannan. To a ɗan takaici karatun da muka yi wancan satin kenan, za mu tashi kuma sabon karatu na yau. Malam ya ce babu sifatul wudu'i wa masnunihi wa mafrubihi wa zikril istinja'i wal istijmari. Malam ya ce wannan babi ne da yi shi a cikin sifar yadda ake yin alola. Sifar yadda ake alola, wa masnunihi da sunnonin alola, wa mafrubihi da farillan alola, wa zikril istinja'i da ambatan kama ruwa. Istinja'i shine mutum yayi wani abu wanda yake na bauli ko gaidi, yayi wani abu na najasa, to ya zai gusar da wannan najasar idawo yana matsarkaki? To ga yadda za a yi istinja'i, tsarki na ruwa kenan. Wal istijmari ko kuma tsarki na hoge. Abin da ake cewa hoge shine duwatsu ko ƴan ƙananan tsakoyi ko kuma dutse, shine dai hoge da Hausa, ainihin Hausa. To ya ake yin wannan tsarkin? Wasu malamai suka ce to me yasa malam Da zai fara ya ce babu sifatul wudu, me yasa? Tunda akwai harkar tsarki da istinja'i da istijmari, ai kamata ya fara faɗan istinja'i, istijmari, sannan ya faɗa alura. Suka ce eh, aka ba su amsa, aka ce a'a, abin da yasa ai karatun baya mala ya ɗauko mana abubuwan da suke wajabta a yi alola. To tunda yayi haka, kamata ya zai shiga wannan babin ya adafi ya fara ambatan alola tukunna, domin ita ce umda. To kuma daga baya ya ambaci tsarki, wannan balabi. Saboda haka karatun malam a daidai yake. Wannan malamai suna nutso a cikin abubuwa su kwakulo ma'anoni, sai ga wani malamin yayi nutso ya kwakulo wata magana da yake ganin kamar a nan wurin akwai dan wani abu, to wanda ya fi shi kuma sai ya nuno ma a to ai wannan abu da kake hanguwa ba haka ba ne, abin da wancan malamin yayi daidai ne, abin nan da ya faɗa daidai ne. Saboda haka wannan abu da ya faɗa daidai ne. A nan babin za mu ji yadda ake yin alola da sunnonin alola da abin da suke farillai ne na alola, da kuma ambatan istinja'i, wato kama ruwa, yin tsarki na ruwa, wal istijmar, da yin tsarki na hoge, shine na dutse. Wato sai an tsaye da hankali yan uwa, wannan yana da muhimmanci sosai, wanda yake wannan duk ana tattalin ne abubuwan da sallah ba za ta inganta ba sai da su. Kuma game da na faɗa, sallah ita ce ginshiƙin addini kamar da manzo Allah ya faɗa. To duk abin da zai zamana sallar nan ba za ta kyautatu ba ko ba za ta yi ba sai da shi, shi ma fa wannan abin wajibi ne, shi ma wannan abin ginshiki ne na addini. Domin akwai wata ka'ida da suke faɗan cewar ma la yatummul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Abinda duk wajibi ba zai yi ba sai da wannan abin, shi ma wannan abin wajibi ne. Ko da ba a faɗi wajibi ba ne, to amma ya zama wajibi a hankalce, ya zama wajibi ne, tunda abin da za ka yi na wajibin addini ba zai cika ba sai da shi, shi ma wajibi ne. Shi yasa wajibi ne wa'annan abubuwan a tsaya a saura a kula da su sosai, kuma a tsaya a kiyaye su. Kuma kamar da wato a nan shi mai risala ba kamar baya ba, mun yi karatun Ahbari, mun yi karatun Ishimawi, mun yi karatun Izziya. Zaka ji ku a wancan suna cewa farallan alula guda kaza ne, sunnonin alula guda. Shi wannan duk ba sai ya gaya maka wannan ya ce farallai guda kaza ne, kaza kaza ba. A'a, tunda ya man yana da cewar wayannan kara akwai abubuwa da ka taho na baya da su, duk da dai shi ita risala ko da mutum yanzu ya fara karatun fiqh bai yi ma wayannan na baya ba, zai iya farawa da itan, komai zai fahimce shi. To amma gani da irin wancan a baya an ambata kaza ne, kaza ne, kaza ne, to bai shiga lissafe sai ce ko adadi kaza ne ko kaza. Amma dai duk inda aka faɗi sunnar alula ko farlan alula an san su ne. Kuma dai daman irin wayannan karatuka ba karatu ne da mutum zai ɗau littafi kawai shi kaɗai ya yi karatu, a sai ya je gaban malami. To insha Allah malamin da zaka karatu a wurinsa to duk zai fita maka da wayannan abubuwan. To wayannan babin kenan. Shine malam ya ce walaysal istinja'u mimma yajibu an yusala bihil wudu'u. Yace istinja'in nan fa, tsarki na ruwa ɗin nan, bai zama shine, bai zama wani abu da wajibi ne sai an sadar da shi da alola ba, wanda yake kamar yadda take wayan dai zaka yi alola lalle sai ka istinja'i, la fi sunanul wudu'i wala fi fara'idihi, ba a cikin sunnonin alola ba, ba a cikin ma'ana shi istinja'i baya cikin sunnonin alola, baya cikin farillan alola. A to shi menene? Sai ce wa huwa min babi ijabi zawalin najasati bihi. Shi yana daga babin gusar da najasa ba zai yiwu ba sai da shi, ma'ana shi wajibi ne akan kansa. Kayi najasa, dole shari'a tana buƙatar ko ba da a lokacin ba za ka yi alwala ka je kai wata ibada ta sallah ba, to shari'a tana wato neman ka da idan najasa ta fita daga jikinka to ka gusar da ita. Gusar da wannan najasar wajibi ne. Shi yasa istinja'i shi kansa ala kansa wani abu ne na wajibi wanda yake wajibi ne ka gusar da najasar nan. Shi yasa baya cikin sunnonin alola, baya cikin farallan alola, a shi ma wajibi ne mai zaman kansa. Awul istijmari, ko kuma shi istijmarin, domin shi istijmari da istinja'i duk abu ɗaya ne, abu ɗaya ne. Ma'ana duk abin da zai aka gusar da najasa da shi, to in kai gusar da najasar nan da shi yayi, najasar ka ta gusu. Illa iyaka idan ka haɗa biyun kuma shine akmalu, wannan kuma ya fi kyau kamar da za mu ji malam zai faɗa a gaba. Liyan la yusalliya biha fi jasadihi, shi kuma ya zama wajibi ne istinja'i ɗin nan ko istijmari ɗin nan domin mutum ya gusar da najasa, domin kada yayi sallah ko najasan nan tana jikinsa, kai yayi sallah wa hiya bi wa li alla yusalli biha fi jasadihi, domin kada mutum ya sallah biha da ita najasan nan fi jasadihi tana cikin jikinsa. Domin idan mutum ya sallah da najasa a jikinsa ko a tufafin da ya sallah da shi ko a inda ya sallah, to ba shi da sallah, sallah wannan ba ta yi ba. To don haka aka wajabtar da a gusar da najasa, mutum ya najasa da yayi ya gusar da ita daga jikinsa, ko da a sannan ba sannan ne a take zai yi alwala ya je ya sallah ba. Wa yujzi'u fi'luhu bi ghairi niyyatin. Malam ya ce ko fa shi wannan wato istinja'in ko istijmarin, ma'ana shi gusar tsarki dai, ma'ana yin tsarkin nan, to shi fa yin tsarkin nan ya wadatu, yujzi'u ya isarwa mutum fi'luhu aikata shi bi gairi niyyatin, ba da niyya ba. Ma'ana za a yi in mutum yayi bauli zai tsarki, baya buƙatar wata niyya, Ba sai kai wata niyya ba. Mutum ya gaidi zai yi tsarki, baya buƙatar wata niyya, ba sai kai niyya ba. Kawai in dai kawai kai kawai ka je ka yi shi ba wata niyya. Wa kazalika ghaslu sawbil najisi, haka nan wanke tufafi mai najasa shi ma baya buƙatar wata niyya. Dan mutum najasa ta ɗarsu a jikin rigarsa ya je zai wanke, baya buƙatar ce na yi niyyar gusar da najasa, a ba a niyyar wannan, ba wata niyya, baya buƙatar wata niyya. Wasu fatul istinja'i, to gashi zai gaya maka sifar istinja'in. Kaga a nan shine malamai wanda suka ba da waccan ansa ta baka, kamar yadda na faɗa, wasu suna ganin malam ya kamata a farkon babu ya fara ambatan istinja'in da istijmarin sannan alula, domin su ake fara yi. To a ya ambaci waccan ya fara ambatan alula ne saboda babin da ya baro shi na alulan ne, domin ya adabta maka wannan kasancewar babin alula ita ce umda, kuma babin na sifar yin alulan ne. To kuma amma a wajen ɗaiɗaikun yadda zai ware magana, kaga sai ya fara sifar istinja'i kafin ya zo ya maka sifar alula ya take. Shine ce wasfatul istinja'i, sifar yadda ake istinja'i, ma'ana yadda ake tsarki na ruwa, an yabda a ba'da gasli yadihi, mutum ya fara bayan ya wanke hannun nasa, fa ya gasila makharajal bauli, sai ya wanke wajen mafitar bauli, inda bauli yake fita sai ya kama wajen ya wanke, summa yamsaha ma fil makharaji min al adha. Sannan kuma idan aka yi zai zama ba baulin ne kadai yayi ba, mutum ne ya je ya tsuguna yayi bauli kuma ya biya bukatarsa ta gaidi kenan, yayi abu na tsuguno. To in ya gama ya wanke makharajal bauli, wajen mafitar fitsarin, ma'ana iyakan al'aurar namiji kawai, wanda ba kamar mun yi a baya in maziyi ya fita daga namiji sai ya wanke gaba ɗayan al'aurarsa, to shi ba kamar haka ba ne. Baulin ya wanke iya mafitar fitsarin kawai yayi. Amma kafin ya fara wanke hannunsa kafin ya basharci hannunsa zuwa jikinsa. Malamai suka ce wannan akwai hikima guda biyu a cikin wannan. Akwai hikima ɗibbiya, akwai hikima fiqhiyya. Hikima ɗibbiya, idan akwai wani abu a hannunsa na ya basharci al'aurarsa zai iya sa masa cuta, to ya wanke wannan abin. Wannan hikima ce ɗibbiya. Akwai kuma hikima fiqhiyya. Ita kuma hikima ta fiqihu shine idan hannun nan nasa ya basharci al'aurarsa, bayan a hannun nan nasa akwai wani abu da zai je ya taɓa al'aurar nasa, wataƙila wani abu ne mai danko, to insha Allah zai iya zuwa ya danne abin najasan nan shiga wani waje kuma ya gama tsarkin duk bai wanke da shi ba, kuma in ya sallah ya sallah da najasa, in ya sallah da najasa kuma ba shi da sallah. To shine komai aka kawo akwai hikimarsa. Akwai hikima a duk abin da aka kawo, hikima ko ɗabi'a ko fiqhiyya. To wannan hikima wannan kenan, sai mutum ya fara wanke hannunsa, sannan ya wanke inda bawlu ne fita, summa yamsaha ma fil makharaji, sannan ya wanke abin da ya fita na daga mafitan nan nasa, minal aza, na daga cuta. Me ya aza? Abin da yake nufi a nan shine gaidi. Gaidi faɗin malam da ya ce aza na daga cuta, domin najasa cuta ce. Cuta, najasa cuta ce, saboda in mutum yayi sallah ya duk wata ibada ma da najasa a jikinsa, ibadan nan bata yi ba, kaga ashe cuta ce. Kuma Allah ya ambaci najasa da cuta a Alƙur'ani, inda Allah yake faɗar maganar jinin haiba, yake cewa wannan ayar Qul huwa adhan, haka yake, yas'alunaka anil mahidi, ma sahabbai suna tambayar ya Rasulullahi ga al mahid wanda yake shine jinin haila, me jinin haila ne? Sai ya ce huwa adhan, shi cuta ne. To din da najasa take cuta ce, shi yasa malai ya ambaci azan ɗin nan, ya ambaci gaidi da aza, tunda shi ma cuta ne, tunda shi ma najasa ne, najasa cuta ce. Kuma nan malai yana nuna mana wani ladabi wanda yake kuma haka yake na shari'a, abin da yake wato wani abu ne na kazantar faɗarsa ƙarara, ko kuma faɗarsa ƙarara zai zama akwai wani abu na nau'i na fito da abin da sarahatan bai kamata a fito da shi ko ina ba, to a samu wata kalma da za ta iya wato maye wannan abin a faɗa, ba sai an faɗa abin ƙarara ba. Kamar yanzu a faɗa ce al'aura, ba a faɗa ainihin gundarin yadda sunan al'auran namiji ko al'auran mace ba, a faɗo irin wannan. To wannan yana da kyau addini, kuma wanda yake haka Allah ya nuna mana wannan alƙur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine tarjuman alƙur'an na farko, wanda shine Allah ya kawo masa, da ya kawo mana shi dan ya fassara mana ma abin da Allah ya sauka na alƙur'ani din ko faqad nazzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Allah ya kawo maka, ya sauka maka da alƙur'ani dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukan maka. To shi ma sallallahu alaihi wasallam za ga irin wayannan hadisai da yawa baya bashirta ya faɗa abu wanda yake karara, sai dai a sa wata kalma da za ta rufe wannan abu. Wannan yana daga ladabi na shari'a. Sabanin yanzu sai ga mutum yana magana ta addini, kaga yana fito da abubuwa karar wanda yake wannan abubuwan har sai su bayu, sai gaji yanzu yara ma wanda suka dan taso suke da tarbiyya irin ta baya, sai su dinga cewa kai malamin nan yana da karatu amma ya cika batsa. Wanda yake batsan ne, tunda bai kamata ba, akwai abin da bai kamata a ji daga baki ko da karantawa kake, illa iyaka akwai inda shari'a ta zo kuma abin ya zo ya buƙaci za a faɗa abin, za a faɗa. Akwai inda baka buƙatar sai ka fito ƙarar ka faɗa abin.
Sai ga alkunya. Kuma abubuwa da yawa na shari'a, wasu abubuwan ma suna da sunan abin da an zaci ma sunan su ne a larabci, amma kuma ba sunan su ba ne, alkunya ce tun a farkon addini ta sa ake faɗan wani abu. Misali kamar yanzu gaidi, ba shine sunan ainihin abin da yake fita daga mutum gaidi ba sunansa ba ne. Gaidi sunan kwari ne inda ake zuwa a yi abin, amma shari'a ta ambaci da wajen da gaidi, shikenan har ya zama sunansa gaidi, amma ba a larabci ba sunansa haka yake ba. Shi yasa malam ya ce to sannan mutum yayi tsuguno, yayi bauli, kuma yayi tsuguno bayan baulin, to bayan ya wanke inda bauli ya fita, sannan yamsah ma fil makhraji, ya goge ya wanke abin da yake mafita ɗin nan minal aza, na daga cuta, ma'ana na daga najasa na gaidi kenan, bi madarin, da abu yake madar. Abin da ake cewa madar, da abin da yake bushashe ne, ba wato raɗabun, ba wanda yake ɗanye ba, to bushashe ko na hoge ko na wani takarda ko na wani abu wanda da yake abu ne madar, shine abin da ake cewa madar larabci. Ko a nan mu yanzu za mu iya cewa kamar yanzu toilet paper, kamar tissue ɗin nan, to mutum ya goge wato azaɗin wannan gai din bi madarin da wani abu na hoge ko na toilet paper ko na wani abu irin wannan, au gairihi ko waninsa. Gashi ma mallam ya faɗa, au gairihi ko waninsa, au biyadihi, ko kuma a'a idan babu abin da zai fara goge wannan, a'a to shikenan, tunda daman yayi tsarkin can na bauli, kuma daman kafin ya tsarkin baulin an gaya masa ya fara wanke hannunsa da danshin ruwan nan, to shikenan ya wanke wannan din biyadihi da hannunsa, summa ya hukkuha bi arbi, sannan bayan ya gama tsarkin, ya gama tsarkake wajen mafitan nan, to ya goge hannun nasa bil ardi a ƙasa, waya gasilaha, ya wanke ta, ya wanke hannun nan nasa, ya goge a ƙasa. Saboda me? Saboda ya tafi da asarin wannan najasar da take hannunsa, ko kuma in ma ba asari ba a gani kirikiri, ya tafi da ra'iha da take hannunsa na wannan abu. Kuma faɗin malam da ya ce ya hukkuha bil ardi, ya goge hannun nasa a ƙasa, to wannan ya bayu zuwa ga idan ba lalle ba ƙasa a wajen ba za ka goge ƙasa ba, akwai wani abu na da zaka wanke hannu, kamar yanzu muna zamanin da zaka dan matso wani abu na hannu ka wanke, ko ka kamo wani sabulu ka ajiye shi ma dan wannan duk yana da kyau. Saboda Allah, inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. A kyautata wajen gusar da najasa, Allah yana son masu yin wannan kamar da manzo Allah ya faɗa. Sun ma yasan jiya bil ma'i. To sannan duk baya yayi wannan, malam ya faɗa bayan yayi wannan, ma'ana yana magana duk tsarkin gaidi ne, ba bayan ya zuba ruwa a wancan na bauli ya sa wani abu na madarin ɗin nan, kamar na faɗa tishu ne ko toilet paper ne ko wani abu ne, ya goge a zaɗin nan, shine gaidi ɗin nan da ya goge, ya goge, duk ya gama goge wajen, kuma ya sa hannunsa in babu wannan abun, kuma babu wannan abun gogewa, ya sa hannunsa ya wanke hannun a ƙasar nasa, to sannan su mai stanju bil mai, sannan kuma sai ya wanke wajen da ruwa, waya wasu sabbahu, amma so ake yi yana sa hannunsa yana dirza wajen tare da zuba ruwa a kai, ba wai sai ya sa hannunsa ya dirza dirza sannan kuma ya kwara ruwa ba, a abin ya tafi guda biyu tare, yana zuba ruwa yana sa hannunsa, ruwan yana bin hannunsa yana wanke, wannan shine anka, shine zai fi wanke wajen ya wanku garai, ba wani abu da ya bari na cuta na kazantan nan na najasa, wanke wurin tas ya wanke shi. Wanda yake wannan kuma ƴan uwa ya kamata sai ana kulawa da irin wannan, saboda akwai abubuwan da ake sakaci da shi, kuma sakaci da wannan ɗin abun fa ba uzuri ba ne. In mutum ya bar najasa tare da shi, tare da cewa shi ya sakaci, ko kuma ya ce a wai ai bai sani ba ne, jahilci ma ba uzuri ba ne a wajen Allah. To mutum zai yi ibada ya tashi kuma ibadan nan ba shi da wannan ibadar. Shine malai ya gaya mana cewa wai wasu sabbahu, ya sadar da sabbahu, zuba ruwan nan nasa a wajen nan tare da cuɗanya ɗin nan, wa yastarhi qalilan, ya saki duburarsa kaɗan, ma'ana ya ɗan wani numfashi da zai sake ta saboda ɗan tattare tattare na zahirin duburar nan ya buɗe, saboda idan akwai wani abu na najasa to ya wanke shi. Domin in bai wannan istirha'in qalilan kaɗan ɗin ba ya wanke wannan, to insha Allah in yayi kawai burburbur ya zuba ruwa ya sa hannu kawai wanke, to zai tashi wannan tattare tattaren, bayan ya tashi ya je ya zauna, dole wannan tattare tattaren zai zo ya buɗe. To wannan najasa kuma tana nan sai ta faɗo ta ɓata masa tafasa, kuma tana jikinsa, kuma in yayi sallah da wannan bashi da sallah. Dole shine sai mutum yayi wannan, ya dugula da wannan. Wayi jidu arqa zalika biyadihi, mallam ya ce ya kai ƙoƙari, yayi ƙoƙarin arka, wato wanke ko goge zalika wannan biyadihi da hannunsa, ma'ana ya kai wato yayi ƙoƙari, shine yayi kai yayi kawai sama sama, a yayi ƙoƙari yana zuba ruwan nan, yana sa hannunsa yana wankewa tare da sa ruwa hannunsa yana gogawa yana zuba ruwa, to yayi sosai, ma'ana kai yayi sau ɗaya kawai ya bari ko sau biyu kawai, a yayi yadda zai tabbatar wajen nan ya tsarkaka, hatta ya tanazzafa, gashi na mallam ya faɗa, har sai ya tsarkaka, har sai ya tsarkaka, ya tsarkaka, in ya tsarkaka ya san abin nan wanda yake yi, wanda yake tsarkin nan wajen nan ya gama zama wajen tsab, ya tsarkaka, to shikenan ya gama. Walaysa alaihi gaslu ma badana min al makhrajaini, malam ya ce Ma baɗana, abin da ya ɓuya, minal makharajaini, na daga mafita guda biyu, ta bauli ko ta gayiɗi, laysa alaihi ghaslu zalik. Ba nan wanke wannan ba a dora, shari'a ba ta dora maka ka wanke inda bauli ya fita iyakan al'aurar namiji ne ko kuma mace iya saman al'aurar ta wanke inda bauli ya fita, to ba shari'a ba ta sa mutum sai ka samu wani abu ko ka sa kafar inda fitsari ke fita ka wanko ciki, a shari'a ba ta dora maka wannan ba. Mace ma ba dora mata sai ta nutsa hannunta tana ta wanko ciki, a iya nan sama kawai. Haka nan dubura ka wanke kaɗan istirha'i kalilan, wannan tattare tattaren ya buɗe ka wanke, shari'a bata ɗora maka sai ka tusa hannunka ko ka sa wani ba, wannan sai ka cutar da kanka ba, kuma shari'a bata ɗora maka wannan ba. Shi ko ba a son mutum ya zama mai guluwi ne. Yadda shari'a take son idan ta ce ka yi abu kakka taƙaita wajen yin abun, to kuma ba ta so kakka kai bakura ko ka wuce inda shari'a ta ɗora maka ka wuce. To in kai haka kuma ka zama kuma ka wuce iyaka, kuma kuna daga cikin wanda Allah ya zarge ku kuma. Allah ya kare mu. Wala yustanja min rihin. Mala ya ce kuma ba a istinja'i daga wato rihi. Abin da ake cewa rihi shine fitar iska daga baya, daga duburar mutum, namiji ne ko mace, shine wato rihi. Abin da ake cewa rihi kenan. Kaga shi kansa wannan fadar rihin nan ai sayawa ne, amma ba ainihin sunan rihi kenan ba. Ko mu a Hausa ai rihi ma dama Larabci ne, akwai sunan da ake faɗa ko ba wannan ba. Shi wannan duk yana daga nuna mana laduba na addini. To shi rihi, in mutum ya rihi ya ce zai yi tsarki, to wannan ya zo da wani abu addini wanda addini bai san wannan ba. Bari ma hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa hadisi ingantacce cewar ministan jami'in rihin falaysa minna, wanda duk yayi rihi ya ce wasu ya je tsarki dan yayi rihin nan, manzo Allah ya ce to wannan ba namu ba ne, ko kuma ba shi daga cikin mu. A yayi shi mutum musiba, annabi ya ce baka tare da shi, ba ma sai an ce komai ba, annabi ya ce kai ba nasa ba ne. To ai kaga shikenan, ga kuma sai ka san kuma ga inda zaka kama, kai ba nasa ba ne. Wa man istajmara bi salasati ahjarin yakhruju akhiruhunna naqiyan ajza'ahu. Wanda mala ya ce wanda yayi istijmari, a can ya gaya mana istinja'i, gashi kuma ya gaya mana yadda ake istinja'in nan, shine wanke waje daga ruwa kamar da na sifaita ɗin nan. Sai ce man istajmara, wanda kuma yayi istijmari, ma'ana da hoge, shine dutse yayi tsarki na bauli ko na gayidi, bi salasati ahjarin, da duwatsu guda uku, ya kharuju akhiruhunna naqiyan, ya fito da na ƙarshen su tsarkakakke ba komai a jiki, ajza'ahu, to wannan ya isan masa, wannan tsarkin sa yayi daidai. Amma da zai yi da wato hoge ɗin guda uku, ya fito da na uku ya ga akwai sauran najasa a jikinsa, to wannan bai isan masa ba, sai ya nemi na huɗu ya sa domin ya fitar da na ƙarshe na ƙiyan ba komai a jikinsa. Shine ya san cewar lallai wannan wajen da abin nan yake fitowa, wajen nan da najasar nan take fitowa ya tsarkaka, ya tsarkaku, kuma ba a buƙatar komai a wannan wajen. Shi sa malam ya gaya mana wannan magana, ma'ana a yi istijmari da abubuwa guda uku, da hoge guda uku yafi. Domin shi kansa akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in mutum zai yi istijmari to yayi da mara, domin Allah mara ne kuma yana son mara. Inna Allah witrun yuhibbul witra. Ko da ɗaya ko biyu zai tsarkake masa, amma ya sa na ukun yayi mara yayi kyau. Ko da na biyu ya fito da shi tsarkake, in ya duk da in ya ɗauko na biyu ya fito da shi tsarkakakke, tsarkinsa in ya tsaya a nan yayi. To amma ya ɗora na uku yayi, to yayi kyau, yayi abin da manzo Allah ya ce yi, ya kuma sadar da abin da manzo Allah ya ce. Amma mallah ya ce wal ma'u adharu, sai dai ruwa kuma ya fi tsarkakewa, wa adyabu ya fi tsarki ko ya fi daɗi, wa ahabbu ilal ulama'i kuma ya fi soyuwa a wajen malamai. Ya fi soyuwa a wajen malamai, ma ruwa ya fi tsarkakewa. To balantana kuma mutum ya haɗa duk guda biyun, ya istijmari ya istinja'i. Kamar shine yanzu mutum yayi gayi din ya sa toilet paper tissue ya tsarkake wajen, bayan ya gama wajen lafiya lau yake ba komai a ciki, wanda in ya tsaya a nan ya je ya ibada ta yi. To amma kuma ya zuba ruwa ya ƙara wankewa, to wannan yayi kyau, wannan yayi kyau, ya ƙara tsarkakewa, wanda yake shine kamar da na gaya mana a wani zama namu nan, mutanen Quba abin da suka dinga yi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya soka masa inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirina, ina son masu yawan tuba da kuma masu tsarki, ta sauka ne a mutanen Quba. Manzo Allah ya hau hawa kanas ya tafi wajen su ya tambaye ce me kuke yi ne Allah har ya yabe ku cewar yana son masu tsarkaka daga najasa? Suka ce ya Rasulullahi, mu bayan mun sa wato hoge ko wani abu mun tsarkaka daga bauli ko gaidi, to muna bi da ruwa kuma mu ƙara. Manzo Allah ya ce wannan shine abin da Allah ya yabe ku da shi, ku riƙe shi, abu ne mai alkhairi. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Ayayi ko? Muka ce mu ci gaba da wancan karatu insha Allah. Za mu maimaita karatu. Amin. Mala ya ce babu sifatul wudu'i, babin sifar alola, Wa masnunihi, da kuma sunnonin alula, wa mafrudihi, da abin farantawa na alula, wa zikrul istinja'i, da ambatan istinja'i shine tsarki na ruwa, wal istijmari, da tsarki na hoge shine na tsarki na dutse ko tsakuwa. Walaysa al istinja'u mimma yajibu an yusala bihi al wudu. Yace istinja'i ba baya shi daga abin da lalle za a ce wajibi ne sai an sadar da shi da alula. Ma'ana malam a nan yana nufin magana guda biyu. Ta farko yana nufin ba lalle ne wai dan zaka je kai sallah baka jin boli ko gadi ka ce wai a lallai sai ka je kai istinja'i sannan ka zo kai alula kai sallah. A ba wajibi ba ne, sai shari'a ba ta dora maka wannan ba. La fi sunan lubu'i wala fi fara'idi, baya cikin sunnonin alula, baya cikin farallan alula. Bar dai shi ma wa huwa min babi ijabi zawalin najasati bihi, shi yana daga babin wajabcin gusar da najasa da shi, shi ma wajibi ne mai zaman kansa. Wajibi ne wanda yake wajibi ne in mutum ya najasa ya je ya kusa da wannan najasar, au bil istijmari, ko kuma da istijmari shine tsarki na hoge. Liyan la yusalli biha fi jasadihi, domin mutum kada ya salla da najasa wato fi jasadihi tana jikinsa. Wa yajzu fi'luhu bi ghairi niyyatin. Malai ya ce kuma ya isar wa mutum ya aikata istinja'in nan ko istijmarin nan, ma'ana tsarki dai ya yi shi ba tare da wata niyya ba. Shari'a ba ta buƙatar ka da niyya domin za ka yi istinja'i ko istijmari. Wa kazalika ghasl saubin najisi, haka nan shari'a ba ta neman ka dan najasa ta taɓa tufafinka za ka wanke sai ka yi wata niyya. A'a, shari'a ba ta neman ka da wannan, ba ta neman ka da wata niyya. Kuma shari'a tana neman ka da ka wanke najasa ne daga cikin tufafinka dan kakkai sallah da najasa a cikin tufafinka. Wannan in kai haka to sallah nan baka da ita. Wasfatul istinja'i, sifar yadda ake yin istinja'i, an yabda ba'da ghasl yadihi, mutum ya fara bayan ya wanke hannunsa da ruwa, ya zo zai yi to ya fara wanke hannunsa, fa ya gasila makharajal bawli, ya wanke mafitar fitsarin nan, summa yamsah ma fil makharaj min al adha, sannan ya wanke abin da yake cikin mafitar gaidi da min al adha na daga cuta, shine na daga najasa, bi madarin da wani abu au gairihi, madarin dutse ko wani abu ko takadda ko wani yanki ya wanke da shi, au gairihi ko waninsa, au biyadihi ko kuma da hannunsa in ba shi da wannan, in yayi da hannun nasa, summa yahukkuha bil arbi, sannan fito in dai da hannun yayi ba wai ya sa wancan wani abun ba sannan ya sa hannu, in ya sa wani abu sannan ya sa hannu, to shari'a ba ta buƙatar sai ya wanke hannun nasa, tunda hannun nasa bai mubashara da najasa ba. In ku a babu abin da ya sa, kawai hannun ne kadai ya sa ya mubashara da najasar nan ya wanke ta, to ya hukkuha, ya wanke hannun nasa bil arbi a ƙasa. Faɗin malam ya ce hukkuha bil arbi, to ya haɗa da cewar mutum zai iya sa wani abun ba wai lallai sai a ƙasa ba, in akwai wani abun da zai iya sa ya wanke hannun nan, na sabulu ne ko na omo ne ko na wani abu ne ya sa ya wanke, wai ga sulaha ya wanke ta. Summa yastanjiya bil ma'i, sannan kuma sai ya wanke wurin da ruwa, wai wasul sabbahu, ya sadar da zuba ruwan nan a jikin inda yake wanke najisan nan. Wa yastarhi qalilan, ya dan saki duburarsa kaɗan, ma'ana ya dan saki jikinsa, ya dan numfashi domin tattare tattare na wato dubura, shi ma zahirin jiki ne, ya dan fito kaɗan domin ya wanke shi. Wa yajidu arka zalika biyadihi, kuma yayi ƙoƙarin arka zalika wanke wannan, cuɗa wannan wajen biyadihi da hannunsa, hatta ya tanazzafa, har dai ya tsarkaka, ya zama yayi tanzifi, ya tsarkaka. Walaysa alaihi ghaslu ma badana min al makharajaini, gaslu ma gasala gaslu ma badana min al makharajaini, wanke can cikin abin da ya ɓuya min al-makharajin daga mafita guda biyu ta boli ko ta gaidi, laisa alaihi. Wannan shari'a ba ta dora mutum wannan ba, baya kan mutum wannan a ce sai ya wanko abin da yake can ciki. In dai abin da yake yi ya gama fita, ya fita da kansa ya gama, ba gaggawa yayi abin yana cikin fita bai gama fita ba ya tashi, to wannan sai ya zo bayan ya tashin kuma ya gama tsarkin abin nan ya fito kuma ya zo ya bata masa duk ibadarsa. To in dai ba haka yi ba, wannan baya kansa a ce sai ya wanke lalle abin da ya baɗanan ba ɓuya daga cikin makharaje ne mafita guda biyun nan. Wala yustanja min rihin, ba a yin tsarki daga rihi. Bari ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta ya ce manistan jami'in rihin falaysa minna, wanda duk yayi wato istinja'i daga wato rihi, to wannan ba shi daga cikin mu. Wa manista jamara bi salasati ahjarin, wanda duk yayi istijmari, ma'ana yayi tsarki na hoge ba da ruwa ba, bi salasati ahjarin da tsakon kwani ko duwatsu guda uku, ya kharuju ko marmara guda uku, ya kharuju akhiruhunna naqiyan, ya fitar da na ukun naqiyan, ba komai a jikinsa, in bauli ne ba wani danshi a jikinsa, in gaidi ne ba wani abu da ya zo a jikinsa, a jiza a hutu, wannan ya isan masa. Wal ma'u adharu, amma ruwa fa yafi tsarkakewa, wa adyabu yafi kuma daɗi ko yafi tsarki, wa ahabbu ila ulama'i yafi soyayya kuma a wajen malamai, domin haka manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala alam. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah.